Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Allah ɗaya gari banban kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, mun ji inda masunci ya ɗauki kwando bayan mai gurasa ya juye kayan da jauharin da ke ciki ya nufi gida. Yayin da sarki ya gan shi ya dawo da kwando mawofaci, sai ya tambaye shi, "Surukina, yau baka tafi wajen abokin naka ba ne?" A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Abdullahi ya amsa masa, "Na tafi, sai dai abin da na samu na ba da shi ga abokina mai gurasa, wanda ya taɓa yi mini alheri mai yawa." Sarki ya sake tambayarsa, "Wane mai gurasa ne wannan?" Abdullahi ya ce, "Wani mutumin kirki ne da ya taimake ni lokacin da ba ni da komai, ya yi mini abu kaza da kaza, bai taɓa wulaƙanta ni ba." Sarki ya ce, "Ya sunan shi?" Masunci ya ce, "Sunan shi Abdullahi mai gurasa, ni kuma Abdullahi masunci, abokina ɗan ruwa ma sunan shi Abdullahi." Sarki ya yi dariya ya ce, "Ni ma sunana Abdullahi. Bayan Allah duka aminan juna ne, ka je yanzu ka zo mini da abokin nan naka mai gurasa, in naɗa shi wazirina na hannun hagu, sakayyar taimakon da ya yi maka a baya." Sarki ya aika a zo da mai gurasa, ya tufatar da shi tufafin alfarma irin na wazirai, ya naɗa shi wazirinsa na hannun hagu, masunci kuma ya kasance wazirinsa na hannun dama. Suka zauna suna ta muskutar mulki tsawon shekara guda. Tsawon wannan lokacin kuwa masunci bai taɓa fashin kaiwa abokinsa ɗan ruwa kwandon kayan marmari ba kullum. Shi kuma kullum sai ya ciko masa shi da jauhari. Idan kuma kayan marmari irin na lambu suka yanke, sai ya cika kwandon da abincin da ake samu lokacin damina irin su gyaɗa da wake da rogo da dankali da makamantansu ya kai wa ɗan ruwa. Shi kuma ya karɓa ya bashi abin da ya saba bashi na ma'adanan teku. Wata rana masunci ya kai wa ɗan ruwa kwandon kayan marmari. Bayan ya juye ya cika masa shi da jauhari, sai suka zauna suna taɗin duniya. Ɗan ruwa na daga cikin ruwa, shi kuma masunci na zaune bisa yashin gaɓar ruwa. Suna ta labari har zance ya faɗo kan manyan sarakuna da manyan mutanen da suka kafa abin tarihi suka shuɗe. Da inda labarin kowannensu yake, sai ɗan ruwa ya kada baki ya ce, "An ce kabarin fiyayyen halitta, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana nan tare da ku bisa doron ƙasa, ko ka san inda yake?" Masunci ya amsa masa, "Ai yana nan wani birni da ake kira Yazriba." Ɗan ruwa ya sake tambaya, "Shin mutane na kai masa ziyara kuwa?" Masunci ya amsa, "I." Ɗan ruwa ce, "Ku dai mutanen tudu kun ji daɗinku. Mun ji an ce duk wanda ya kai wa kabarin fiyayyen halitta ziyara kuma ya nemi cetonsa, babu shakka zai samu ceto ranar ƙiyama. Shin ka taɓa kai masa ziyara kuwa abokina?" Masunci ya amsa masa cewa, "A'a, ni da nake talaka ina na ga guzurin zuwa wani birni mai nisa. Kafin na haɗu da kai abincin da zan ci ma bashi nake karɓarsa. Amma yanzu alhamdulillahi tun da na sadu da kai na zama mawadaci. Ina da isasshen guzurin da zan kai ziyara ga kabarin fiyayyen halitta. Sai dai kuma ba na so na yi ko da rana ɗaya ban zo wurinka ba saboda ƙaunar da nake maka." Ɗan ruwa ya ce, "Yanzu saboda ƙaunata ka watsar da ziyarar kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda zai cece ka gaban Allah ranar hisabi, ya kuɓutar da kai daga shiga wuta, wanda saboda cetonsa ne za ka shiga aljanna? Kai dai ka ce samun duniya ne kurum ya ɗauke maka hankali daga kai ziyara gun kabarin ɗan Amina, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi." Masunci ya ce, "Wallahi ba haka ba ne abokina. Ina gudun kada ka zarge ni da karya alkawari duk ranar da na ɗauke ƙafata daga zuwa inda kake, amma ina roƙon ka bani izinin kai masa ziyara wannan shekara." Ɗan ruwa ya yi murmushi ya ce, "Na yarje maka, amma da sharaɗi guda." Masunci ya tambaya, "Wane sharaɗi ne?" Ɗan ruwa ya amsa, "Idan ka tsayu gaban kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Ka isar mini da gaisuwa ta gare shi, sa'an nan akwai wata amana da zan baka zuwa gare shi. Amma ba zan fito da ita nan waje ba, sai ka biyo ni zuwa birninmu in kai ka gidana a ƙarƙashin teku. A can zan damƙa maka wannan amana. Idan ka isa ga kabarin sai ka ajiye wannan amana da zan baka. Ka kuma ce, ya manzon Allah, Abdullahi ɗan ruwa na gaishe ka, kuma yana neman cetonka daga shiga wuta ranar tashin ƙiyama. Masunci ya yi dariya ya ce, abokina, shin kai da Allah ya halitta a ruwa, idan ka fito waje bisa tudu, za ka rayu? Ɗan ruwa ya ce, ina fa zan iya rayuwa a tudu, ai da iska ta buge ni, ni jikina zai bushe, kuma leƙen da nake numfashi da shi zai liƙe wuri guda. In kasa numfashi wanda zai sa na mutu nan take. Masunci ya ce, to kamar yadda ba ka iya rayuwa a tudu, haka ni ma ba na iya rayuwa a ruwa. Ina shiga ruwa, cikina da huhu za su cika da ruwa, in halaka nan take saboda rashin numfashi da ba na iya yi a ruwa. Ta ya zan bi ka gidanka? Ɗan ruwa ya ce, kada ka damu don wannan, zan kawo maka wani mai da za ka shafe jikinka da shi, ka shiga ruwa ka yi duk yadda kake so kamar kana kan tudu, babu abin da zai same ka. Masunci ya buɗe baki yana mamaki, sannan ya ce, to kawo mini in jaraba mu gani. Ai rashin jini rashin tsagawa. Ɗan ruwa ya ce, yanzu kuwa. Ya juya jauharin da ke cikin kwandon masunci, ya ɗauki kwandon ya koma cikin ruwa. Bayan wani lokaci sai gashi ya dawo da kwando cike da daskararren mai kamar kitson bijiminsa. Launinsa rawaya ne sai ka ce ɗanyar zinariya, yana ta ƙamshi kamar turaren amba. Masunci ya tambayi ɗan ruwa, menene wannan abokina? Ɗan ruwa ya amsa masa, kitson dandana ne, wani kifi da ya fi kowane halitta girma a ruwa, kuma babban maƙiyinmu na cikin ruwa. Ka ga wannan kifi ba a ruwa ba kaɗai, hatta a tudu babu dabbar da ta kai girmansa. Da a ce zai haɗu da giwa sai ya yi loma guda da ita. Ba maganar raƙumi ko bijimi ake yi ba. Masunci ya cika da mamaki ya tambayi ɗan ruwa, to menene abincin wannan dabba, tana ƙoshi kuwa? Ɗan ruwa ya amsa, ‘yan uwansu suke ci da kuma sauran kifaye ƙanana. Baka ji an ce kifi baya ƙiba sai da naman ɗan uwansa ba? Masunci ya ce, gaskiya ne, ina ko ji ana faɗar haka. Shin akwai dandanin ne da yawa a cikin teku? Ɗan ruwa ya ce, akwai su da yawa, Allah kaɗai ya san adadinsu. Masunci ya ce, to idan haka ne, ina jin tsoro in haɗu da wannan dabba ta laƙume ni ba wanda ya sani. Ɗan ruwa ya ce, don wannan kada ka ji tsoron komai. Idan dandana ya hango ka daga nesa, zai fara neman hanyar da zai gudu ya tsira da rayuwarsa. Babu abin da suke tsoro kamar bil'adama. Kai ba dandana ba kaɗai, dabbobin duniya duka suna tsoron ɗan adam. Shi yasa da sun haɗu za ka ga suna neman hanyar gudu. Idan ka ga dabba ta tasarwa mutum, to wuri ne ya ƙure mata, da ta samu ‘yar kafa kuwa za ka ga ta sanƙe ta yi ta kanta. Ku gode wa Allah da ya ɗaukaka darajarku fiye da sauran dabbobi. Masunci ya ce, har kuma tsoronku suke yi? Ɗan ruwa ya ce, ai mu a matsayin kifaye suke ɗaukar mu, cinye mu suke yi. Masunci ya ce, to ta yaya kuke samun kitsensu? Ɗan ruwa ya amsa masa, ta hanyar mutane ‘yan uwanku. Kitsen mutum guda ne ga dandana da ya ci shi nan take sai ya mutu. To mu kuma da naman mutane muke amfani irin waɗanda jirgi ya kife da su, suka mutu cikin ruwa, sai mu ajiye naman mu ringa jefarwa inda dandana ke wucewa. Idan ya ci ya mutu sai mu je mu feɗe shi, mu kwashe kitsen mu adana. Muna shafawa ga jikinmu domin kariya daga wasu dabbobi da ke tsoron dandana. Haka kuma da a ce ɗan adam guda zai tafi kusa da garken dandanu ya yi musu tsawa, to a take za su mutu dukkansu, ko da sun kai su 1000 ko fiye da hakan nan. Anya ba shigo-shigo ba zurfi ɗan ruwa ke yi wa masunci ba, ya ja shi cikin ruwa su riƙe shi suna amfani da shi wajen kama dandana ba? Za mu ci gaba a shirinmu na gaba. Bukar Mada shi yake wallafa muku wannan labarin daga taskar Waziri Aku. Auwal Asa nake karanta muku. Mu haɗu a shiri na gaba.